Yayin da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta keɓe ranar 25 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023 domin gudanar da zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisar ƙasa a faɗin wannan ƙasa, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, wanda yake tare da rakiyar mai ɗakinsa, sun isa rumfar kaɗa ƙuri'unsu. Dr. Dauda Lawal Dare, wanda ya bayyana gamsuwarsa da irin yadda jami'an hukumar zaɓe suke gudanar da wannan aiki da kuma yadda masu kaɗa ƙuri'a suka shiga layi cikin kwanciyar hankali da lumana domin kaɗa ƙuri'u. Bayan da suka kaɗa ƙuri'unsu, wasu daga cikin mutanen da manema labaran NTA suka lura da yadda suka gudanar da kaɗa ƙuri'unsu sun bayyana cewa sun zaɓi 'yan takara da suke muradi waɗanda za su samar da kyakkyawan shugabanci.
Na jefa ƙuri'a, na zaɓi ra'ayina, abin da naka ƙauna da abin da naka so. Allah ya sa taimaka mana, canza mana canji na alkhairi.
Wallahi lahiya lau zaɓe yake. Ni dai ban ga wani yamuci ba, ban ga wani tashin hankali ba.
Zaɓe na tafiya lafiya lau a bisa tsari, kuma mutane, kowane agent, wakilan duka jam'iyyoyi sun ba da haɗin kai.
Manema labaran NTA sun lura da irin yadda jami'an hukumar zaɓe mai cin gashin kanta da kuma jami'an 'yan sanda suka duƙufa wajen ganin an gudanar da wannan aiki na zaɓe kamar yadda ya kamata. Zara'u Musa, labarun NTA.